Finally, Wcoin ta yi selecting blockchain na TON wanda za ta yi listing coins ɗinta a ciki. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokacin, da fatan kowa na lafiya kuma da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So kamar yadda ku sani, a Wcoin ta yi choosing TON a matsayin blockchain ɗinta wanda za ta yi listing, wanda za ta yi launching na coins ɗinta. So a daidai lokacin da wannan ya faru, wannan ya faru ne sakamakon vote ɗin da suka yi, wato sun yi zaɓe a cikin community ɗinsu wanda suka yi zaɓe akan coins ƙwara uku, ko kuma in ce blockchain ƙwara uku, wanda sun yi magana akan sun yi zaɓe akan blockchain na TON da blockchain na Solana da blockchain na Ethereum. So wanda shi blockchain na TON ya zo da 68% na mutane da suka yi choosing ɗin shi, wanda kowa nuna cewa yana sha'awan TON blockchain, wanda kaso 24 na mutane suka zaɓi cewa suna son Solana, wanda kaso 10 ne zuwa 15 suka zaɓi Ethereum. So wannan ya samo asali ne daga cikin community ɗinsu, sun yi zaɓe akan mutum kowa ya zaɓi, so mutane sai suka yi choosing TON da yawa. So wannan shi yasa suka zaɓi TON blockchain. So har ila yau ina roƙon ku da kafin mu shiga cikin wannan bidiyon gadan-gadan, kada ku mance ku danna mana subscribe, ku yi liking wannan bidiyon, sannan ku yi sharing ɗinsa domin sauran 'yan uwa da su ma su gani su amfana, sannan ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. So idan muka dawo ta bayan nan a ta ƙasa nan, za mu ga cewa akwai update da ya kamata a ce mun yi akan Wcoin, amma ba mu yi duba da mun jira su mu ga cewa menene yake faruwa akan shi blockchain ɗin nasu. Idan muka koma community ɗinsu, za ku ga cewa blockchain selected, wato zaɓen blockchain. We are excited to announce that our community has chosen a TON over Solana. Sun ce suna exciting, wato our community ɗinsu sun zaɓi TON a matsayin blockchain ɗinsu over Solana and Ethereum as our preference blockchain. Akan cewa a baya Solana da Ethereum shine blockchain ɗinsu, wanda a yanzu TON shine blockchain ɗinsu. Suka ce we are thrilled to move forward with TON leveraging its unique features for our project. Suka ce features ɗinsu da abubuwansu zai ci gaba da tafiya ne a TON blockchain. Duba da wannan voting result ɗin da suka fitar, wannan zaɓen da ya kasance ne, wanda suka ce TON ta zaɓi, ta samu kaso 68, wanda ta samu mutane 8,836,452, wanda ya zo daidai da 68% na mutanen da suka zaɓi TON blockchain a matsayin blockchain ɗin da suke da ra'ayi kuma suke da interest a yi listing na shi Wcoin. Abu na biyu kuma shine wannan Solana. Solana su kuma sun samu mutane 3,202,816, wanda ya zo 24% na mutane da suke sha'awan a yi launching a Wcoin a Solana blockchain. Wanda kaso na uku kuma, wanda Ethereum ya samu mutum 1,036,098, wanda ya zo daidai da 8% a matsayin mutanen da suke so a yi listing, a yi launching Wcoin a kan Ethereum. So total vote, mutanen da suka yi voting gaba ɗaya, wanda ya zo mutum 12,775,366. Wannan shine daidai mutanen da suka yi wannan zaɓe akan zaɓen wannan blockchain ɗin. So muna gode ma Allah da aka mai da shi TON blockchain. A gaskiyar magana mun fi so dama a bashi a TON blockchain. Duba da TON ya fi ma kowa sauƙi kuma ya fi sauƙin aiki da sauƙin abubuwa da ma sauƙin komi gaba ɗaya. Kuma na tabbata da cewa kuma followers ɗina, na tabbata da cewa kun fi so a yi listing ɗin shi a cikin TON blockchain. So ya kamata a ce na ɗan nuna muku wasu update da ya kamata ku sani game da shi wannan Wcoin ɗin. Duba da akwai update ɗin da aka ƙara amma ba mu yi ba. So kada ku mance da subscribing da liking. So idan muka zo wurin boost ɗin nan, za mu ga cewa akwai update ɗin da aka yi wanda ya kamata a ce mutanen mu sun san da shi amma ba su sani ba. Kamar muka zo ta ɓangaren nan na W skin ɗin nan, za mu ga cewa akwai skin da ake canzawa yanzu ba kamar da ba. Yanzu a ciki za ka iya canza skin kala-kala. Akwai skin kala-kala wanda ya kamata a ce mutanen mu suna sa shi. Kuma na tabbata da cewa wancan skin ɗin nasu wanda suke ba mu yana da wahalan taɓawa. So idan kana canzawa za ka riga jin daɗin shi. Bari mu mai da shi na Solana ku gani. Idan na mai da shi na Solana, za ku ga cewa abun nan ɗina ya dawo Solana. Za ku ga typing ɗina ya dawo na Solana. So wannan shine hanyar da ake canzawa. Sannan idan muka zo wurin task ɗin nan, za mu ga cewa akwai ƙayatattun task da ya kamata a ce mun je mu yi amma ba mu je mun yi ba. Kun ga gasu nan, ya kamata a ce mun yi su amma ba ku yi. Ya kamata a ce kuna yi saboda duba da kun ga cewa yanzu da Bluecoin insha Allahu ba za a wuce this month ba. Ko da ba a yi listing ɗin shi a cikin wannan watan ba, to ba za mu ci gama wannan watan muna kan yin shi ba. Dole za mu gama shi insha Allahu a cikin wannan watan. So idan muka zo ta ɓangaren nan kuma staking, wannan shine babban muhimmin abu da ya kamata a ce mutanen mu suna yi amma ba sa yi, musamman wurin staking ɗin nan. Misali, yanzu in za mu yi staking coins ɗin mu, muka yi click na wannan plus ɗin, Za mu yi clicking wannan stake ɗin. Zai tambaye mu coins ɗin mu guda nawa muke so mu stake, a kwana nawa muke so mu staking. So at least the 3 days ma is okay. So za ka iya 14 days, 7 days, amma ina baka shawaran ka ringa yin 7 days, kar ka wuce haka nan. So nan za mu sa coins ɗin mu, wato percent na coins ɗin mu. In 90% ne, a 25%, 50, 75%, max gaba ɗaya kenan. So already ni zan yi max ne gaba ɗaya. In ka taɓa continue, zai faɗa maka abin da zaka samu da kuma abin da zaka abin nan. Idan kuka lura, zan yi staking ɗin 36 million ne 149,159 a ne a 100. So abin da zan yi staking kenan, sannan zan yi earning a 36 million 800 and something. Wato na samu wasu kaso masu yawa dai, ba laifi. So zan taɓa nan stake ɗin nan kai tsaye. Ina taɓa stake nan da 3 days, kwana 3 na yi, dan zo dan ga wurin nan ya buɗe min kai claim kai tsaye, sai in claiming ba tare da na sha wahala ba. So wannan shine update ɗin da aka yi a W coin. So kada ku manta da subscribing da liking ɗin wannan bidiyon da sharing ɗinsa. A daidai nake cewa wassalamu alaikum. A daidai kuma a daidai nan wannan bidiyon namu da ya zo ƙarshe. Idan baka yi comment a kasan wannan bidiyon ba, ka yi comment, sannan ka yi liking, ka yi sharing ɗin wannan bidiyon domin sauran 'yan uwa da su masu gani su amfana, wanda hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa mu ji muna so mu ci gaba da kawo muku bidiyo ƙayatattu irin wannan. Wannan shine ƙarshen bidiyon. Idan kuna so a muku bidiyo akan wani coins ko wani mining, za ku yi magana a comment section, insha Allahu zan muku. Sannan wanda ba su yi join ɗin group ɗin ba, zan sa musu link a description su je su yi join insha Allahu. Anan ma muna sa update masu kyau wanda za su amfanar da mutane.